Abin da ya faru a daren farko bayan aure ya sauya rayuwarta har abada. Ba za ta taɓa mantawa ba kuma ba za ta iya komawa baya ba. Fatima yarinya ce 'yar kimanin shekara 20 daga wani ƙauye mai nisa a arewacin Najeriya. Sannan kuma ta kasance mai hankali ga kuma ladabi da biyayya. Ta samu ilimin addini daidai gwargwado da na zamani, domin ku ta samu damar halartar makarantar firamare har zuwa ƙaramar sakandare. A hannu guda tana da kirki, tana da ma'amala sosai ga mutanen gari. Amma ba ta da iko a kan rayuwarta, saboda gidansu gida ne wanda yake da tsarin biyayya, kuma duk abin da mahaifinsu ya riga ya tsara shi ake bi, sakamakon sun samu uwa wadda take da biyayya ga mijin, kuma sai ta koya 'ya'yan su ma yin biyayya. Sai dai a hannu guda mahaifin nasu ya tsinci kansa a cikin matsin tattalin arziki. Hakan ya janyo masa son abin duniya ya rufe masa idanu, sai ya fara canja halayensa. Mahaifin nata ya tilasta mata aure da wani attajirin ƙauye mai suna Malam Shehu, wanda mutane ke cewa yana da kyau da kuma arziki. Ma'ana Malam Shehu mutum ne kyakkyawa a fuska saboda yanayinsa yana da jinsin Fulani, sannan kuma ga tarin dukiya da Allah ya bashi. Yana da ƙoƙarin kyautata al'umma wajen harkokin addini da kuma al'amuran yau da kullum, musamman mutanen da suke da ƙaramin ƙarfi yakan iya tallafa musu. Amma sai dai akwai wani sirrin da yake a ɓoye a cikin zuciyar shi wanda ba kowa ne ya sani ba. Sakamakon matsin rayuwa da mahaifin Fatima ya shiga saboda harkokin yau da kullum da bashi da yake a kansa, wannan dalili ya tilasta masa ɗaukar Fatima ya ba wa Malam Shehu aurenta, saboda sun yi kasuwanci na kuɗaɗe masu tarin yawa kuma ya gaza biya. Bayan an ɗaura auren Fatima da Malam Shehu, Fatima ta shiga cikin gidan miji tana cike da mugun tsoro da kuma shakku. Malam Shehu ya yi mata murmushi, amma akwai wani abu a cikin idanunsa da ya sa zuciyar Fatima bugawa dub-dub da sauri. Daren farko ya zo kuma komai ya riga ya rikice, saboda Fatima ta fara ganin alamun wasu abubuwa wanda ba su kwanta mata a cikin zuciyarta ba. Lokacin da suka shiga ɗakin aure, Fatima ta fara jin ƙamshin wani turare mai ɗaci ba kamar yadda yake a al'adance ba. Sanin kowa ne duk sanda aka fesa turare za ka ji jikinka ya yi daɗi, saboda iskar da za ka shaƙa tana kasancewa mai laushi da kuma annashuwa. Amma wannan turare da Malam Shehu ya sa ba haka yake ba. Malam Shehu ya kashe fitila, amma da yake akwai hasken wata da ke shigowa cikin taga, sai hasken farin watan nan ya haska wani abu mai ban tsoro a jikin bango. In kalli wannan hotuna za a kaman wasu abubuwa ne na tarihi wanda suke cike da duhu da kuma wuyar sha'ani. Domin kuwa ta wani ɓangaren za a ga wasu zane-zane masu kama da kawunan mutane, a wani ɓangaren kuma za a ga zane-zane masu kama da kawunan shanu. Fatima ta ji ƙwayar idonta ta ɗan yi mata dum bayan ta kalli wannan hotuna. Jikinta ya yi sanyi, sai ta yi ƙoƙarin tserewa daga cikin wannan ɗaki. Amma da yake tsoron ya riga ya mata yawa, sai jikinta ya collapse, ta kasa yin komai, ta kasa yin motsi da ya kamata, balantana ma ta iya guduwa daga cikin wannan ɗaki. A cikin dare na ɗayan ne ta gane cewa ba wai kawai an mata auren dole ba ne ba, a'a, har da shigar da ita wata duniyar asiri wadda za ta canja mata rayuwa har abada. Ai kuwa a hankali sai Fatima ta fara gano cewa Malam Shehu yana da wasu al'amuran da suka shafi sihiri har da zargin kisan kai, saboda a cikin ɗakin nan akwai wasu abubuwa masu alaƙa da sassan jikin ɗan adam. Kun ga kuwa wannan babban sirri ne wanda ba a taɓa samun labarinsa ba. Kawai dai ana yi wa Malam Shehu Kallon mutumin kirki ne a zahirance, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Duk da yanayin tsoro da zuciyar Fatima ta shiga, sai ta yi ƙarfin hali domin tana son ta gano menene yake faruwa a cikin wannan gida, saboda ta san cewa in dai ba ta wannan hanyar ba, ba za ta iya gane gaskiya al'amari ba, domin ta gane shin wannan gidan gidan zama ne ko kuwa ba gidan zama ba ne ba. Cikin tsananin firgici da kuma tarin tsoro, Fatima sai ta fara neman hanyar tserewa daga wannan gida. A yayin da take ƙoƙarin buɗe sakatar gidan, sai ta ga wani ƙaton zaki a gabanta yana mata kurari. Kuma a zahirin gaskiya ba zaki ba ne ba, kawai dan gidan ya riga ya cika da tsabar tsafi da asiri ne. Ai ko dole ta sanya Fatima ta dawo baya, ta kama yin addu'o'i a cikin zuciyarta, tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati. Tana cikin wannan addu'o'i ne kawai sai ga Malam Shehu ya buɗe ƙofa ya shigo da gudu, yana cewa, ke menene haka? Me zai sa ki zo ki dinga min addu'o'i a wannan gida? Ni gidana ba addu'o'i ake yi ba, gida ne na sharholiya da jin daɗin duniya. Kuma ina mai jan kunnenki da cewa kada ki sake ko wata rana kin tambaye ni unguwa, kin je wani waje ki saki baki ki dinga faɗan abubuwan da suke faruwa a cikin gidana. Domin kuwa gidana gida ne na tsafi da asiri. Amma in kika sake kika faɗa, to duk abin da ya faru da ke babu ruwana. Don kuwa babu wata mace da ta isa ta shigo gidan nan ta fidda sirrina kuma ta zauna lafiya. Duk sanda kika fidda sirrina, to daidai yake da kin daɓa kanki da kanki wuƙa mai mugun tsini da kuma tarin kaifi. Domin ko shakka babu, duk matan da na aura kimanin guda 10 a wannan ƙauye, bayan mun rabu da su sun fallasa asirin abin da yake faruwa ga al'umma, kuma nan take suka riga mu gidan gaskiya. To don haka ina so ki kwantar da hankalinki, ki zamanki a wannan gida, duk abin da kike buƙata na rayuwa na yau da kullum za ki samu. In kina buƙatar kaji zan kawo miki ci, in zabi ne ma zan kawo miki, amma dai ki ja bakinki ki shiru. Ai kuwa Fatima sai ta shiru da bakinta, ta ce to ta kiyaye. Ta koma ɗaki, ta hau kan gado, ta ja bargo, ta kama bacci. Amma a cikin wannan baccin ta kama mafarki mai mugun tsanani, an biyo ta ana yi mata barazanar za a kashe ta. Allah ya taimake ta da yake ita mace ce mai tarbiyya da kuma ilimin addini daidai gwargwado, tana addu'o'i tana addu'o'i har ta kuɓuta daga hannun wanda suka biyo ta. Safiya na yi kuwa ta ɗauko Alƙur'ani tana karantawa, duk bakin ƙofar da ta zo sai ta tofa ayatul kursiyu, sai ta buɗe ƙofar sai ta wuce. A haka a haka har Allah ya taimake ta ta fita daga wannan gida ta koma gidan iyayenta a cikin yanayi na tsoratarwa da firgici. Wannan shine ƙarshen labarin Amarya Fatima. Mun gode da kasancewa tare da ku.